Kan tashi kan aya ta 55. Zai karanta mana aya misali shi ne Gwani Sayyidi Ali ɗan Maulanmu Sheikh Usman Bauchi, zai fassara Sheikh Ibrahim, Halifan Maulanmu Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Shi annabi Isma'ila kaji inna wa kana mukhlisan wa adi wa kana rasulan nabiyya. Yanzu kuma Ubangiji ya ce kana ya'muru ahlahu bis salati wa kana ya'muru ahlahu bis salati wastabir alaiha was zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Wa kana ya'muru ahlahu, shi annabi Isma'ila daga cikin irin yabo da ake yi mishi, yana umurtan iyalan shi da sallah, a tsaye da sallah, a tsaye da sallah. Yana tsayawa kan iyalan shi na gida har da mata da 'ya'ya. Bayan wa'azi da yake a waje na ya yana ba da umarni, yana umurtarsu da a tsaya da sallah. To kaji dai nan daman sallah tun da muka fara dai ba a wasa da ita, kamar yadda dai sallah ita matsayinta tana matsayin wanda kamar zuciya ne a cikin ɗan adam. In ta yi kyau, komai ya yi kyau. In ta lalace maka, subhanallahi. Saboda shi yasa ita ce take tsakaninmu da wayanda ba sa da musulunci. Salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, man tarakaha faqad taraka ad-din. To ya kasance yana umurtar iyalan shi da yin sallah, bis salati was zakati, da zakka. Kun ji dai can wayancan, amma duk da hayyar na Annabi Isa nan ma yana fara da ba da zakka da yawan sadakoki kenan. Wa kana inda rabbihi mardiyan, sannan shi yardadde ne a wajen ubangijin shi, ya yarda da shi. Shi annabi Isma'ila, wato shi ganda muka karanto da mun ji dai shine ɗani na Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim mun fara maganan shi da yadda suka ƙarasa, kaji dai yadda suka ƙarasa da Lamarudu. Wato abin da ya sa godiyar da za mu yi wa Allah shine karatunmu yana zuwa na wannan shekaran yayin da yadda duniya take cikin tashin hankali, mutane subhanallah an daina tsoron Allah, an yawan abu duk an mai da shi kawai ya zama kamar abu na kamar a'udhu billahi, kamar an mance da lamarin Allah, an mance da komai a hannun Allah yake. To shine karatun mai ke ta ba mu. Kun ji dai irin su Fir'auna mun yi maganar shi, an yi Lamaru su, kun ji magdaka ya nusu, duk kun ji manya-manyan kafiran na duniya, amma kun ji yadda suka kare. To kar ku ji tsoro al'umman annabi na wannan lokaci. Komai ƙarfin mutum, komai ƙarfin ƙarfi, in dai ba Allah ya ciki, to ka tabbata ya riga ma ya rubuce. Komai ƙarfin ƙarfi, kuma da al'amarin mu gaba ɗaya mu mayar wa Allah. Kaji dai can ya ce almalu wal banuna zinatul hayati. In ma kuɗin kake nema da 'ya'ya, Ubangiji ya ce wal baqiyatu salihat. In kuma tsoro ne, ai kai ai ba na ba zai iya da su, ai sun da sun ci ƙarfin duniya, a ƙarya ne, ai da daɗin masu ƙarfin duniya, amma Allah da ƙarfinsa ya karya su. To duk wani tsoro in dai ba tsoron Allah ba ne, to tsoron banza ne. Alqur'ani yana gaya mana, ai kai gashi kaji ai shi wala qad atina Ibrahima rushdahu min qablu kunna bi alimin iz qala li abihi qul ma hazi tamasil lati antum laha akif. Ana karatu marika ji har inda aka ce kullu ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim ne kaji yadda suka yi ta yi, ya ga tauraro ya ce ba Allah wannan ba Allahnsa ba, ya ga wata ba Allah, ya ga rana yana da yana shi dai Allahnsa shine Allah da zai fadara wannan, wata Allah da ya halicce mu, ya halicci duniya da lahira, Allah da baya canjawa. To wani lokaci a su kafirai, daman shi Annabi Ibrahim babban sa din Azara yana sassaka gumaka, yana bashi, yana kaiwa kasuwa yana sayarwa. Yaje in ya tafi zai ce waye zai sayi abin da ba zai amfane shi ba, waye zai sayi abin da baya ji ba zai taimake shi ba? To yana zagin abin da yake sayarwa, kuma in ya dawo sai baban ya ce ya baka sai ba sayar ba. Wata ran dai har da lokacin bikin su yayi, sun yi shirin tafiya idi irin nasu, shi sai ya ce a shi bai jin daɗi, ya nuna bai jin daɗi don yana da kuma abin da ake cewa yake cewa ranar lahira, yana tuna irin wa'annan na cewa ya ce matarsa ‘yar uwarsa ce, nan kuma ya ce bai da lafiya, da kuma can inda zai yi maganar cewa ubansu ne ya karya su. Amma duk in ka duba a tawili a karatu, duk abin da ya faɗa kusan daidai ne. To bayan sun tafi wajen bautan Allah, sun tafi bautan su a can, suka bar allolin su nan gumakansu, sun kawo musu abinci lokacin sallah na idi irin nasu, suka kawo abinci suka tattara. To bayan su tafi, Annabi Ibrahim sai ya tafi wajen. Da ya tafi, wa ja'ala zatan illa kabiran lahum la'allahum yarji'una ko. Bayan ya je, wayannan ƙananan gumaka duk sai ya kakkarya su, sai ya bar babban gaba ɗaya. Sai ya ɗauki gatarin da abin nan ɗin watan yadda gatarin da ya kakkarya su, sai ya ɗora wa babban. Yayin da kafirai za su suka dawo za su ɗauki abincinsu cewa wai allolinsu za su sa musu albarka, da suka dawo sai suka ga duk an kakkarya allolin. Kace man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min as-salimin. Ah, waye wa allolin mu wannan abu? Lalle duk wanda wannan ya abu da babban azzalimi. Sai suka ce, sai aka ce sami'na fatan da suka rubuta Allah mai lalle jiya mun ji Ibrahim fa yana zage zage yana maganganu, ina ji shi ne. Sai ka zo musu da shi. Aka zo da Ibrahim cikin su, suka taru. Kai ne ka karya mana wannan allolin gaba ɗaya? Ce ni kuma? Ya ce ai babban sunan shi ne ya kakkarya su. Daman yana kishi, yana ganin kawai ana yi da shi, shi ma ana bauta wa ƙanana, shi ma ana bauta musu, ana bauta musu, saboda haka shi ne ya kakkarya su. Sai suka ce a ya ce a tambaye shi, ku tambaye shi, shi ne ya kakkarya kansa. Can dai suka ce kai dai ka san wannan ne baya magana, kai ka san wannan baya magana, baya komai. Kaga suka kansu sun ba da shaidar cewa to saboda haka dai su dai a suka aka yi fushi har da sarkin gaba ɗaya, da don wannan mutanen garin ne gaba ɗaya musu. To shi kenan, yanzu ga abin da ya saura kawai a taru har riku a taru a ƙona Annabi Ibrahim kawai. Wasu alihatu, ku taimaki dodannin ku. Aka taru aka ce kawai shi kenan a kashe shi, a ƙona shi ma don a huta. Duk Alƙur'ani yana ba mu jama'a, Alƙur'anin nan fa shine yana gaya mana halin da ba wai tatsuniya ba ne labari. Ana gaya maka don ka wa'azantu. Da mu ake wannan magana yadda shi yake faɗa. Mu kan mu ne ake duk abin da Qur'ani ya faɗa, kar ka ɗauka wai labari da ne da kai ake yi, kai ka sa tadabbaru ayati, kai ka yi tunani, kai kuma yaya za ka samu mafita a wannan abu. Ka kuma ga da muka faɗa cewa idan su duniya an bari ko ana tsoron masu mulki, kowa na tsoro, ba iyawa, komai zaluncin da ake yi, kowa na tsoro, a an baka yi da su ba su iya maka komai ba. To Allah ya nuna maka da su din da komai din ai nashi ne. Ai ya san da su din ya ba su, ya ce musu masu mulki. Ya san kai dalilin da ya mai da kai talaka, ai don ka yarda da shi ne, ka tabbatar da yadda ka tabbatar da shi. To aka taru, kusan an ce da Mauludu ya ce kowa ma, kowa a gari, kowa ya nemo taimako ya kawo ici. Aka taru, aka yi ice, aka yi gina, kunna wuta, wuta har ta zama wuta da ba za a iya ma zuwa kusa da ita ba saboda zafinta. To nan dai shedan ya fito ya nuna musu yadda za su, aka kai wujiji, aka saka Ibrahim a ciki. An saka Ibrahim a ciki da itatuwan nan, da ikon Allah, waɗannan itatuwa gaba ɗayansu Sai suka dawo, daman da suka dawo suka rayu. Mala'iku suka yi ta zuwa, mai mala'ikan ruwa yana ce masa, ka taimaka, ai kana son taimake ka ne in kashe wannan wutan, in kashe maka wannan wutan gaba ɗaya? Mala'ikan sanyi kowa ya zo ya ce masa, zo in taimaka, ya ce a kai gaba ɗaya. Sai ina Jibrilu ya zo ya ce masa, wannan hali da ka shiga kam, me yasa ba za ka roƙi Allah ba ya fitar da kai daga ciki? Sai ce, ai Allah ya bi ni sanin halin da nake ciki, ko da ka ba zan ma tambaya. Ko da kai kana cikin alheri ko da kai da kai zikirin Allah kawai, ka bar Allah kayan shi, shi zai maka mafita. Kar ka ji tsoro, yadda kuma ya ga dama yayi da kai. Ce yana cewa kaman kaji ne da mai kaji, in ya fito duk wanda ya ga dama ya yanka ya bar wani. To haka mu yadda Allah ya yi da kai kawai, baka da wani ja, kai dai kar ka manta Allah cikin zuciyarka. Da shi kenan gashi abin da malaika Jibril da suka yi da shi Annabi Ibrahim, a sai ta lokacin Ubangiji sai da ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ke wannan wuta ki zama mai sanyi, wato kar ma ya ji zafi. Waɗansu suka ce an kawo masa riga ne daga aljanna, ya zo baya jin zafi, aka ce a jikinsa aka ci tada. Ko ma dai yaya ne ne, wuta ta zama masa alheri, don ya ce wa'annan kwanakin da ya yi a cikin wannan wutan bai taɓa samun daɗin rayuwa kamar na wannan kwanakin da ya yi ba a cikin wannan wutan. Shi kafiri yana ganin ya halaka shi, ya saka shi a cikin, don ya saka shi wutan bai ma tsammanin ma zai gaishe. Bayan Allah ya fitar da itatuwan, shi sai jina Ibrahim wannan itatuwan kala-kala yana cin su, da su yake rayuwa, rayuwa tana masa daɗi. Sai Allah ya mai da wani mala'ika ya zama ɗan adam don ya ɗauke masa kewa, kada ya zama shi kaɗai ma yake jin daɗin. Duk ana nuna maka Allah babu yadda baya iya yi yayin da yake so, kai dai ka yarda da shi. Da yayi wannan sanyi, ana abubuwa suka yi daɗi, Annabi Ibrahim ya su ɗauka sun saka shi a wuta, amma shi a cikin alheri yake. Har da wutan wani lokaci shi sarkin nashi Lamarudu din ya zo ya leko daga sama, bayan wutan yana ganin kamar ta ɗan sanyi, aka nuna masa, sai ya ga Annabi Ibrahim ne. A ya ce, a kai Ibrahim, ya kuma na ganka a zaune haka cikin lafiya lau? Ya ce, ƙwarai da gaske. To da kake ci? Ya ce, ai wannan itatuwan da kuka sa su ne Allah ya bi da suna cikin 'ya'yansu, har ma na goya kusa da kai. Ya ce, eh, Allah ne ya kawo mini abokin zama don na ji daɗin zama. Ya ce, kai, Allah kan nan yana da kirki. To in Allah ya yarda, Allah kan nan ma zan yanka masa a shanu 4,000 saboda samu kusanci a gare shi. Sai Ibrahim ya ce, to ai baka yi imani da Allah ba, don ka yi wannan ma ba zai maka amfani ba sai ka yi imani da Allah. Duk da haka da yayi duk wannan ana baka, ana dai ƙara sai ma na sani don hankali kai kwanta, kuma ka sani Allah nan ne, Allah nan ne, shi Allah ne shi Allah ya kawo ne da Alƙur'ani kamar shugaban ƙasar ku ne aka aiko ya magajin ya aka za ka nemo don ya karanta maka ko? To za ka nemo wanda zai karanta maka Alƙur'ani don ya gaya maka abin da ke ciki. Saboda ya da saƙon Allah, kuma ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya tsayawan gaske a gaban sarakuna, yana gaya musu gaskiya. Shi Ibrahim tun farko, kaji dai tun farko nan da ya fara fitowa ma ya gaya wa uwarsa Allah na aka yi kaji, aka je gaban Lamaruzu suka yi gar da gar suka yi ne saboda yana riƙe da wannan gaskiya.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
To bayan duk da haka Ƙarasa nan shi Lamaruzun da Ibrahim ɗin. Da abu ta kai ta kai, sai Allah ya jarrabe su da sauro. Aka shi ai maganar sarauta ne ko, sai Allah ya kawo wani ƙaramin halitta, shi ne ya sake su, musamman shi sauron ya shiga masa hanci, wani ya shiga kunne, ya zama kansa kullum cikin ciwo yake, ita jin wani irin ƙara. Lamaruzu sai an zo an samu wani abun buga kan da abubuwa don ya kar ya ji abin da ke damun sa kan wancan kan. Daga ƙarshe a ce ai wani kan ya rube, da yake Allah yana son ya halaka shi, ya ce wannan kan ya rube, ya kira da mutane sa kawai a cire wannan kan a sa masa kan zinariya. To haka shi kenan ya halaka kenan, tun a cire kai haka ai babu wani kai kuma da za a saka. Wannan duk ana nuna mana ne na jin tsoron Allah, ko mu sani muna da gata da Allah. In dai dan Allah kake abun ka, wallahi kaka ji tsoron duk abun da za a yi, a kai ka prison ne, a kai ka ina ne, in dai don kira saboda Allah ne, in dai akan gaskiyarka ne a kai ka, ka san Allah nan yana tare da kai. Duk wahalar da za a yi, wahalar ma kai to daɗi ne a wajen Allah. Ba mu sa'a. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Yana ba da, yana umurci, yana umarni wa iyalansa da sallah. To da kaga kai ma bawon Allah, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa nasu wal hijara. Wancan take faɗa. Wato iyalanka ka kiyaye su daga wutar jahannama. Kai ba kai kadai za ka riƙa ibada ba, kai ma ka riƙa tada ibada, ka riƙa tada iyalanka wajen ibada. Yaranka in zaka fita sallah asuba, in suna ka tafi a tafi wajen sallah, duk sallar da zaka je ya zama duk abin da kake na alheri, yi ƙoƙari iyalanka kai da su su kai, saboda kar a je ranar lahira baka koya musu ba. Duk da dai akwai allazina amanu wa tabi'atuhum zurriyati, amma kai ma ka bar su su yi yawa saboda alheri yayi yawa. Wa kana inda rabbihi mardiya. Shi Isma'ila ɗin nan yana da abubuwa da yawa na yarda, saboda shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shine ma aka yi maganan zabi, ai shine ma wanda aka ce za a yanka. Falamma menene, falamma balaga ma usaya ko qala ya bunayya inni ara fil manami inni azbahu fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinina. Yace wa inna hadha la huwal bala'u mubin wa fadaynahu bi zibhin azim. To haka har yanzu shi kuma Isma'ila nan dai kakanmu dai, shi ne wanda ya mafarki bayan bayi da ɗa, ya samu ɗan, kuma Allah ya umarce shi kuma da a yanka ya je ya wannan ɗan nashi. Amma ko musawa bai ba, ya ce ya ɗana, na yi mafarkin, na yanka ka, kuma annaba in kuka yi mafarki, mafarki gaskiya ne. Kala ya bunta kalma tuma ba kai abin da aka umarce ka. Insha Allah tajidni min as-sabirin. Yace insha Allah ni dai ba za ka same ni cikin, ya ka same ni cikin masu haƙuri. Kuma yayi haƙuri. An ce an ɗauko shi, aka zo za a ɗaure shi, irin baban ya ce to yanzu da za a yi a rufe fuskanka, a ɗaure maka hannu, saboda dai ko da kan na je yanka je abun ya ji tausayin ka. Ya ce hawa babana, ai yanzu in ka ɗaure hannuna da kafafuwa, ai sai mala'iku ki na yi maka taurin kai ne, shi yasa ka ɗaure hannuna, ka bari kawai kwanta haka ka yanka ni, ka bari kawai ka yanka ni. Shikenan ya zo yanka shi, ya zo ya danne shi. A'a, ya sa wuƙa za ta yanka, ta ƙi yankuwa ita wuƙa. Ya sa ke cewa babana, ko dai saboda kana kallo na ne shi yasa wuƙar ta ɗan ɗaga gaban yadda ba za ka ga yadda wuƙar za ta shiga ba. Aka sake yi, wuƙa ba ta shiga ba. Shikenan, ashe ita kuma umarni Allah ne ba ta umarni da kar ta yanka, ya ce kar, ya ce shi baba yana umarnin yana son a yanka, shi kuma Ubangiji yana yi wa wukan maganan cewa ta ce ina za ta iya yanka fiskar da take ganin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya yarda, baba ya ba da izini, da ya yarda, shikenan kawai yanzu Allah jiran Allah. Saboda hakurin da baban yayi da hakurin da dan yayi, sai Allah ya ce fadaina wa bizibin azim. Sai Allah ya kawo rago, aka daga shi, aka kawo rago aka yanka. Ya zo mana albarka yanzu har ila yau da kiyama karatu yana zuwa. Shikenan, shi sa ake yin wannan lahiya kenan, ta zama mana mai albarka.
Saboda haka in al'amari aka ce na Allah ne, to ka yadda da Allah ba. Ai aka dai a shi sai ya sai bayan ya ɗauko su ya kawo su cikin daji, ko ya kawo su cikin dajin nan ba kowa, shi ma ya juya yana tausayin yadda zai bar ɗan jinjiri, ɗan da yaro da mata, kowa cikin daji. Ai ce wa ne mishi ko Allah ne ya umurce ka sai ya ka kai in Allah ne ya umurce ka, inna la yuhibbu ma da an umurce ka, to yi ko abin da aka umurce ka. Allah ya taimake mu. Sai ya zama wa kana in rabbi mardiya, sai ya zama shi Annabi Isma'il ka ji dai karatu sa jiya, amma a mutum wa'adi, mutum ne mai cika alƙawari yadda karatun da muka yi jiya. Kuma Allah ya kara cewa ya kula iyalan shi da sallah, kuma ya zama shi yardadde ne a wajen Allah. Allah ya taimake mu.
واذكر في الكتاب إدريس.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. Cika tuna musu ya Rasulullahi, ga musu labarin Annabi Idrisu. Annabi Idrisu shi ma innahu kana siddiqan nabiyya, siddiqi ne kuma annabi ne. Wato matsayin siddiqanci shi ake hawa sannan a hau matsayin annabta. Innahu kana siddiqan nabiyya.
ورفعناه مكانا عليا.
Allah ya ce wa rafa'ana makanan aliyya, mun ɗaukake shi ɗaukaka mai girma. Wato shine ake cewa ɗaukakan nan da inda yake karatu yana ba mu kuɗin sun ce yana sa ta ko inda masu Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. Yana cewa a irin waɗansu labaran da cikin hadisi ba za a riƙe su kuma ba za a zubar da su ba, da duk maganar alheri. Shi Idrisu tarihin shi yana kace yana aljanna ɗin cewa aka yi wata ran ya fita sai je kwanta yana hutawa. Sai ga wasu mala'ika kuma washe gari zafin da suke ɗaukar da sai suka ji ya ɗan sanyi, ya samu sanyi sanyi. Suka ce, a Allah, yau kuma ya aka yi abin namu ya rabu muka ji sanyi? Sai Allah ya ce, ai wani bawa na ne Idris ya roƙa cewa a rarrage sanyin. Sai mala'ika ya ce, a alhamdulillah, ai ya Ubangiji na son haɗa da shi, na son ka haɗa da Idris ɗin nan musaba. Shikenan sai Allah ya ce bismillah. Sai ce ina so in ziyarce shi. Da ya je ziyarce shi ya gaishe shi, ce ni ne mala'ika kaza. Ce a to na gode, na gode, amma ni ma kuma ina son ka ɗauke ni mu tafi sama da kai inda rana take fitowa bisa. Ka ce ya ɗauke shi suka je wajen rana. Daga nan kuma zaka ce to ina son abin da nake so next, ina son ɗan mutu mutu in ji zafin mutuwa ya take, saboda sai da zan ƙara himma ka. Shikenan sai aka yi umarni, sai aka ɗauki ran shi, sai ya mutu. Sai aka sake da tunda mu gaba da shi don saka ya abun Allah, sai aka dawo da shi, aka kama masa da shi. Aka dawo da ran shi, sai sake cewa to yanzu kafin da na ji yadda mutuwa take, to yanzu mu tafi wutar jahannama, ita kuma in ga yadda zafin ta take. Sai aka tafi da shi wutar jahannama. Aka je tunda annaba ne, an za karatu zai kawo mana gaba. Saboda muminai bin nan da za su yi wuta, saboda bin su wuta tana yin sanyi, har wuta ta dalla fita da sauri, saboda in kuka daɗe za ku kashe. Babbar da wasalaman ɗin kenan. To shi kenan, shi Annabi Idrisu ya aka je da shi wuta, dan ya ce je ya ji wutan kuma ya take, saboda ya ƙara shi san Allah Allah ne. Aka fi nan aka yi da shi. Aka wuce sai ce to kuma yanzu kuma sai kai ni aljanna. Ita ma ita kuma yadda daɗin ta yake. Sai aka tafi aljanna. Aka yi aljanna, sai aka kai to yaya aka kai ta to za fito. Kullu nafsin za'iqatul maut ko? Allah ya ce kullum zai mutu kuma na dawo. To sai ya ce to sai ya sai ce mun shiga wuta, wa in minkum illa wariduha. Hakan ce kowanne cikin ku sai ya bi cikin jahannama, sannan an jahannama. Ya ce yanzu kuma na shiga aljanna. Ya ce ita kuma ya ce wa An mene? A ba kan gila biyar ne. Akwai wanda ayar take cewa ita kuma an ruju ba za ai to kaga na shiga aljanna ba za a fita ba. To kaga na riga na shiga kuma za a yi fita? Ai ni ka sai zama na yi zama na kenan aljanna. An ce Allah ya turo masa mala'ika Jibrilu, aka yi gaban su yi shari'a tsakanin shi Annabi Idris da shi wannan mala'ika din. To sai dai aka yi sa'a, tun daga shi ya kawo ayoyin Alqur'ani, duk abin da matsalar Qur'anin ku ne ya faɗa. Kuma an ce in an shiga aljanna ba za a fita ba, ni kuma na shigo kenan ba zan fita. Wadansu suka ce makanan aliya din ana nufin wannan aljannan ne da yake ciki. Dan suka ce a'a, can dai sama ta hudun dai ita ma, wanda suka ce sama ta bakwai. To har malamai suke cewa ai don an gan shi a sama ta hudun da aljanna ba zai hana ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da annabawa ko a Isra'i da Miraji, an tara masa annabawa a Kudus, ya musu sai sallah, ya yi musu limanci, sannan ya wuce sama ya tafi ya je ya haɗu da annabawa din Adam, su Isa, sama ta biyu ko. To duk da har zuwa sama ta bakwai aka samu Annabi Ibrahim. To wannan Qur'ani duk yana gaya maka ne don ka ji daɗi, hankalin ka ya kwanta. In Allah ne ka ji yadda makiyan Allah suka sha wahala, in jin daɗi ne ka ji mutanen Allah. Ashe jin daɗi ba zai hana mutum shiga aljanna ba in dai mutum ya ji tsoron Allah a ciki. Ashe in kai aikin Allah, komai jin daɗin ka za ta ƙaru ne a can lahira. Wala kad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mulki ma ashe ba zai hana za ka yi mulki a duniya kuma ka zama ku ne masu mulki a lahira. Saboda me? Saboda kai mulki ka yi adalci, ka ji tausayin al'umma, ka yarda cewa wa'annan Allah ya ba da nauyin su ne ba wai don kai ba. Duk dabarar da za ka yi, duk mitin da za ka yi, yi ƙoƙari in al'umma ka a cikin wani wahala, kamar yanzu irin wannan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasa, ana sace mutane, ana wane ne, ana duk dai an san daga Allah ne, amma ya zama himmarka kullum himmarka yaya wa'annan mutanen za mu jawo su cikin al'umma su fita daga cikin wannan fitar da suke ciki. Ba ka je kana jin daɗi, ana fati, ana abubuwa, mutane sun mance wahalar da al'umman Annabi suke ciki. Duk kuna jin daɗi, ba ga waɗansu ɗan wani da Allah ba ku amana a cikin suna can ba ruwan sha, suna hannu, suna wani hali, musamman inda suke ciki ba. To Allah ya baka mulki ne duk saboda ko don irin wayannan kai ta dabara, ko da dabara ne ko ta yaya, in dai za ka yi wayannan al'umma su samu sauƙi, shi wannan Allah yake nufa a wajen. To kaga shine in ka je lahira cikin masu mulki, kana cikin wayannan wanda Allah ya sa ake cewa Ubangiji ya keɓe wani rahaman shi ga wayanda ya ba mulki a duniya. Saboda a mulki ya baka akwai abubuwa da yawa wanda mulkin zai riƙa yi wanda kai ba da sanin ka ba. Irin wayannan abubuwa ko wasu abubuwan da za a riƙa yi don in za a bi karatu yadda karatu yake, masu in mutum ɗaya ma ya ji yunwa a gari, sai Allah ya tambaye ka in dai kana da hanyar da za ka bashi abinci. In ba Allah ɗaya wani lokaci shi yasa wayanda suka san mulkin gudunsa suke yi, ba sa zuwa kusa da shi ai, saboda nauyin da yake ciki. Ai shi ne ake cewa in ya nema ma kar ku bashi, don ba zai iya ba. Tun da shi ya nema yana ganin zai iya ita wa ai ina da hanya ba tabbas duk wanda ya zo ya nema ya ce muku yana so ya ce ba zai iya ba ne, yasa zai tambaye ku. Amma wanda za a ko wanda za a gaishe a cikin al'umma a ce wani nan irin halayen shi da yadda kai ne ya kamata ka zo saboda wani sirri da Allah ya baka, wata hikima da Allah ya baka. Za ka samu zuwa cikin akwai wani wanda Allah ya bashi hikima, ya zo ya kalle mu ɗin nan kawai ya san daga ya ga wani abu da yake ganin zai taɓa da security, kai inda shi ne waje kaza a yi kaza. Misali, Allah ne ya shiga kansa na ga magan da muka yi jiya, duk wannan na'urori da kake kallo su jirgin sama su waye, Allah ne yayi musu abun nan ilhama suke wannan abun da izinin Allah suke. To haka Allah yana da to irin wannan a irin wannan zamani al'umma ta tsaya ta duba, duk da dai haka ne haƙuri za a yi da yadda Allah ya yi. Al'umma za ta iya zama da gane wane shi ya kamata ma a saka a wannan shugabancin. Ai kuma za a iya yadda manzon Allah yi, a yadda sahabbai suka yi, a cicciro waɗansu a cikin wayannan, duk wanda aka ɗauka a cikin Allah yadda za a yi haka shi in ya zama wayannan su wakilansa, saboda abu ba abu wasa ba ne, ba za a iya ba ne.
In ka ji yadda matsalar take, wallahi ko an ce ga mulki, wallahi gudu za ka yi. To amma zamani ne ya zama wai na ai malam, in baka da kuɗi kar ma ka fara zuwa wajen. To sai mu taru ku nema masa kuɗi ku ɗora shi saboda ya taimaki al'umma, don an ga zai iya. A kaga wannan shi ne mu za yi a ce wannan yadda aka gan shi da irin fikirarsa da irin tausayinsa, in Allah ya taimake shi ana ganin zai iya riƙe, da alamar imani a cikin shi. Dan siyasa ne mai yawan sallah ne, mai yawan fara'a ne, mai jin tausayi ne misali, amma ba zai iya riƙe mutane. Amma zamani ya zama sai da kuɗi ake samun irin wayannan abu. Sai al'umma ta taru. Kuma yana jan taɓa wani shugaban ƙasa ne mulki ƙasar da an taɓa tara masa kuɗi da mutane suka kyautata zaton cewa zai iya taimakon su. To ashe za a iya ko mutane kuma su duba, ba komai ba ne kuɗi, ba komai ba ne kuɗi. A tsaya a gyara kuma ta san zafin kanta. To me ma za ka iya bani, me za ka bani yanzu misali? Duk abin da ka bani yanzu kuma za ka mulke ni shekara 4 da niyan ka bani ne wa don na ɗora ka a gwamnati, wa hakika ka zalunce misali. In dai ba za ka mini wani abu, wannan kawai za ka bani. To da me za ka bani shekara 4? Ba ka iya bani abin da zan ji a shekara 4 misali ake ba. Amma da wannan tunani haka, da irin wannan mulkin da Allah ya baka, ba tunanin inda zan baka ba, a'a, da wannan kuɗin wani aiki za ka yi musu? Ba su da ruwa ne, insecurity ne ya dame su. Insecurity na akwai hanyoyi da yawa, duk abin ya yi suna ƙoƙari, gwamnati tana ƙoƙari yadda baka da duk inda suka zauna wallahi sai sun yi maganar insecurity. Amma abun ne ya yi yawa, al'umma da kansu da yin da su taimaka wa kansu. Ba komai ba ne. Kaji dai ya ce innama amwalukum auladukum fitna. A wani waje ma ce ai da kuɗin ma da ƴaƴan na kuma da mulkin ma duk fitina ce. Amma al'umma ta zauna ta wa'azantar da kanta, mu dawo cikin hayyacinmu, mu yi rayuwa yadda duniya suke rayuwa. Ka je Turai ka ga yadda ake rayuwa, hankali kowa kowa bai rabu, ba ruwan kowa da kowa, saboda ga an shirya rayuwa, bai da matsalar ruwa na sha, bai da matsalar transportation, tafiya da motar da jirgi ba wani dalilin da yasa yawanci a Turai ma za a ga masu kuɗi ba sa wuce mota ɗaya, biyu, mota biyu. Wasu akwai wanda bai da motar iyakarsa ko duk inda zai je allaji an masa jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, wani lokaci keke zai kawai yana tafiya a cikin gari. To dan bawan Allah ya kana irin wannan, haka ba za mu yi ba. Haka za mu zauna ba ruwan namu ita bari mu ba wani ci gaba, mun ci mu je gaba mu dawo, ba ka tunanin da za ka taimake su. Ka sa emergency mana misali yanzu, misali ƙasar ka ko state ɗinka ana wahalar ruwa, ita in Allah ya kar ka damu da wani zaɓe na biyu, wannan zaɓe na farko shi ne naka. Ita in Allah ya da shekarar nan maganar ruwa dai, in Allah ya yarda duk yadda za a yi in qurbani ɗin ruwa wa al'umma ta, in Allah ka yi wannan na saka a gaban wannan shekarar. Tafi bohol ne, mene duk dai kare ka to ai amana ne Allah ya baka, kuma ya kawo maka kuɗin da za ka yi aiki ne. A'a, ilimi ne, makarantu duk sun lalace, malamai babu malamai masu ilimi, makarantu duk kwano ya yaye ba. Ina al'umma za ta ci gaba in ba ba ta karatu ba? Ai babu, automatic an gama da ku. Duk ran da al'umma ba ta da karatu an gama da ita. Saboda haka za ka tsaya al'umma kan karatu, kuma za mu tsaya, za mu training din malamai, almajiran, 'yan makarantar, komai gashi nan a gyaggyare, mu sa musu alƙur'ani, mu sa musu addini, mu ga duk dai kai wannan ne ya dame ka, saboda shi ne Allah zai tambaye ka ranar lahira. Duk wannan ruru da ake ba ruwan kamar ma ba taɓa yi ba a duniya, ka bar shi ko ba kawai abin da kai mai kyau ka ji a daga, abin da kai mara kyau Allah ya sauke. Addinin nan Allah zai tambaye ka. To kai dan adam Allah ya baka dama, za kake rudan kanka ne? Me yasa kake rudan kanka, bawan Allah? Allah ya baka amana, ya kawo ma kuɗin aiki, ya amma ka tsaya har kana manta, har ka gama, kuma ka gama shekara 8 ɗin nan kasan mu ne, ka je kai ka koma gida, ka je ka babu wani abu ɗaya da kai wa al'umma annabi, ba abun da kai wa state, an wuce haka, saboda daman ba kan Allah aka ɗaura ba. Amma wallahi inda za a zauna one by one ana bi, in wani gwamnan ya zo ko gwamnati ta zo ta ɗora akan inda aka tsaya, haka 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 har za mu wayi gari duk wannan wahalar ta fita mana. Sannan za mu samu abun yi. Yanzu noma dajin nan da ake cewa waɗansu bayan Allah suna zama a wajen suna wani abu, a Daji kawai sai a ce a mai da daji duk su zama gona. Ga samari nan duk muna da shi. A yi gona, a kawo mashin, a kawo abubuwa a cikin gonar, a yi makarantu, ka gane? Haka ne al'umma dai. Al'umma ta tashin hankali, da me za ta ji? Ta ji da yunwa, da talauci, da rashin zaman lafiya, kuma kai kana jin daɗi kana da. Ha? Haka za ka je gaban Allah ne? Allah ya danne mu ya baka, kuma kai kuma ba za ka yi wa Allah adalci a cikin al'ummarsa ba. Mutane su yi tunani. Wallahi ba an zo wasa ba ne. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haq. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu. Allah ya ce, wai ku kun ɗauka ga wani halicce ku, na halicce ku, na kawo ku duniya saboda wasa ne? Kowa ba zai yi himma kan abin da Allah ya bashi ya taimaki al'umman annabi da ita ba. Kowa amanan da Allah ya bashi, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa ya abin da duk kake ganin ba komai ba ne, kila kai Allah ya ba wannan koma. Amma ya za ka taimaki al'umma da ita? Kai providing ɗinta ga al'umma, ka buɗa musu, su taimaka maka yadda abun nan zai tafi. Ba kowa ya je, kowa kawai yana abin da ya ga dama, kowa shi shugaba ne a yi tafi su ruru saboda kawai in wata ya za a ba da kuɗaɗe. To ka je, shi za ka ke gani ake shan wahala. Kuɗi kuɗin amana ne, ba kuɗin ka ba ne, kuɗin al'umma ne. Kai naka kawai sabis ɗinka ne. Ke za an gama maturi za a kama ka gaji abin da ka kashe naka ma a ce wai ba naka ba ne. Saboda Allah ne kuma shi ne ya ɗaura ka, shi ne kuma daga sauka sai aka kama ka. Eh, ka ɗibi kuɗin al'umma, an tura yara makaranta mai tsada, an bar 'ya'yan talakawa ba karatu. Cikin 'ya'yan talakawa nan ko cikin su ne shugaban ƙasa, cikin su ne gwamna, cikin su ne sarki, cikin su ne kuma kowa karatu, ko dole sai ya yi gwamna nan. Saboda mulki Allah yake bayarwa, amma karatu ku za ku ba wa al'umma ku karatu. Yasa ƙasashen Turai kowa zai je makaranta, kowa kyauta, in ka kai inda za a biya kuma a kai ka, ana biyan ka, an baka kaman bashi, in ka fito ka tafi aiki ana cirewa a jikin, amma dai dole ka yi karatu. Saboda me? Saboda mulki Allah yanzu a cikin wannan Allah ne kaɗai ya san waye gwamna, waye ɗan majalisa, waye sarki, waye kowa. Wannan Allah ne sani. To saboda haka su sun riga sun ba kowa karatu. Ba za a yi gwamna mara tunani ba, don ba a yi karatu ba tunani. Ba za a yi shugaba mara tunani ba, don ba karatu ba tunani. To ashe a ba kowa ilimi, abin da ya zo ya faɗa ku, wata dole ne, amana ne Allah ya ba ku. Malamai su karantar, masu mulki su yi mulki, masu arziki su yi aikin arziki. Ka ji dai zakka, ka fitar da zakka, kuma zakka kar ka yi wa Allah wayo, kai ka sani tsakaninka da Allah. In lissafi, in lissafi zakka ya fitar ka bayar kawai, saboda Allah ya mata albarka, saboda ta yi albarka, al'umma su yi albarka. Yasa Allah ya kawo mana alheri, ya kawo mana su, ya kawo mana shehu. Suka aiko, suka karantar da mutane su yawaita istighfari, a yawaita salatin annabi, a yawaita la, saboda me? In mutanen alheri suka yi yawa a duniya, to sharri zai sauka. Shehu mu yana cewa ummatu qasdi, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, an nasuqahum ila hadratir rabbir rahim. Ko shi al'umma gaba ɗaya yana son ya kira su je gaban Allah, shi shine jin daɗin shi, shi aikin sa kenan, ka ja su zuwa ga Allah. Kowa yana ja cikin al'ummarsa ne, da wanda likulli unasin bi imamihim. To shi su suna kira ne zuwa ga Allah, dan Allah, dan Allah ku shiga zikiri, dan Allah ku ji wa'azi, saboda ranar lahira shi malam da yake muku wa'azin nan, in ba ku yadda ba, shi ne mai laifi gaban Allah, shi ya kira ku. To shi daɗinsa yau Allah ya ji daɗi cewa an yi aiki da ya sa shi ya kira al'umma, ya musu bayani kuma sun fahimta, sun yadda da Allah. To kaga dai yadda abubuwan suke tafiya, da saboda yadda muka faɗa a wannan zamani, zamani ne na koma ga Allah. Duk ƙarfin mai ƙarfi, wallahi ba Allah ƙarya yake. Kar ka ji tsoro. Eh, ka shiga ɗaki kawai ka ce Allah, Allah. Kai dai ka koma ga Allah. Wanda Allah ya ɗora maka wasu shugabanni, ka bar su yi ta harkar su da shugabanci, ba ka ciki. Don kowa za a yi mutum ne, kai ba ka ciki, ba ciki kake ba. Amma su kawai ka ji musu yi adalci. Kai kuma bawan Allah, abin da suke yi ba ka jin daɗi. Waye ba su? Allah ne. To Allah, kun ji wannan abin da ba daɗi sa muke ji ba, amma Allah kai ka san yadda za ka yi. Za ka dama ka gyara. Ko ba masu gyaruwa ba ne, Allah ya mana wanda zai mana alheri. Ba na ke ba kai ma ka je kai ta zage zage, kai ai wallahi azzalumai, a ba kai ka.
Me ruwan ka kai? In ma azzalumai ne, ba Allah ne ya kawo musu ba? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi, kai ka ce kanka ne. Ba Allah ya ce sai kun gyara ba zan gyara? To mu mun gyara ne mu talakawa? Mu gyara mana, mu koma sai Alƙur'ani, sai yawan salati, sai sanin addini mu, mu yi ta harkar mu na yarda, yarda tsakanin mu, ba cin amana, daidai mu yadda mu gani. Ai dole shugaban nan Allah zai gyara shi. In kuma dama shi ba irin shugaba irin naku ba ne, sai Allah ya fitar da shi ya kawo muku irin naku, don kuma kun gyara. Amma kai baka gyara ba, mai gidan gaba ɗaya Allah ba ka masa abin, ba a masa abin da yake so. Har yanzu, har yanzu ba a yi. Kun mutane ce wasu na so su ga alheri in ba don luɗubi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ai abubuwan ba da muke ganin yanzu, ma asaba min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Ai abin da muke yin ma ya ce, ai abin da ake yi mu ne muke jawowa. Yace wai wani abin ma kawai da Allah ya ce kawai don yana yafe mana ne, amma yadda Allah zai kama mu da laifin mu, ai ba za mu iya komo su. Allah ya ba ka rayuwa kawai ka gode mishi. Bi malamai su gaya maka abin da Allah ya ce ai ai saura a barwa Allah. Zamanin ƙasa ya zaman lafiya, kai mai mulki yi ƙoƙari kawo mutane alheri, kai talaka yi ƙoƙari kai ta addu'a tsakanin ka. Ka ji da Annabi Idris an ce ɗaukaka ko dai yana aljanna ne, don an ce yana aljanna, yana aljanna, innahu kana siddiqan, innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليه آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم ومن حملنا معهم من ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا يتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. أولئك عليهم من النبيين. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين. Wayannan su ne waɗanda Allah ya yi, wato zuriyarsu wanda annan da Allah ya musu albarka. Minan nabiyina, cikin wayannan zuriya masu ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, wayanda Allah ya yi wa an'ama Allahu alaihim, su ne wanda kullum muke karanta Alqur'ani, siratal ladzina an'amta alaihim. Su ai Allah ya yi wa wannan ni'ima, su ne minan nabiyina, wani karatu, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Minan nabiyina, annabawa, zuriyar Adam, su da wayanda zuriyar Annabi Adam, da su ne wayanda shi Idris kaman jika ne na Annabi Adam ne. Wanda da aka yi tufana, aka ɗauke kowa da kowa, sai wannan sabuwar zuriya kuma da aka dawo da ita, wanda suka cikin wannan su ne zuriyar Annabi Nuhu. Min nabiyina, min zuriyati Adama wa mimman hamalna ma'a, da wayanda muka ɗauka a cikin jirgin ruwan Annabi Nuhu. Aza akwai da ayan take fara ɗaukan Jonas ne, biyu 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 a saka su a cikin wannan, sai wayannan bai man hamalna ma'a. Sannan ya ce min zuriyati Ibrahim, zuriyar Annabi Ibrahim su ne wayannan, wa Isra'ila. Isra'ila ɗin nan Annabi Yaquba, zuriyar Annabi Yaquba ne. Su kuma ‘ya'yan Annabi Ishaqa ne. Shi kuma Ishaqa ɗan uwan Annabi Isma'ila ne. Don bayan an gama ikawar Allah, za ka yi muka ce ya wailata alidi ko wa ana ajuzun wa haza ba'li shaykha inna haza la shay'un. Shi wannan lokacin da za a taho, za a halaka duk da suka taho gidan Annabi Ibrahim, sai suka ce masa, suna masa albishir cewa shi ma suna masa albishir zai aure. Yace haza ba'li shaykha inna haza la shay'un ajib. Yanzu ni ɗin nan da wannan tsohuwa ɗin nan har za mu aihu. Qalu ata'jabina min amrillah. Allah ya ce zaka yi mamaki a cikin al'amarin Allah wanda babu ya kawo. To Annabi Isa haka shikenan, ita Saratu sai ta haifi Annabi Isa. Yanzu ne karatu ya tabbatar shi Annabi Isma'ila shi ne zabi, saboda Isa ɗin shi ne baban su Yakubu. Shi kuma Annabi Isa yana cikin kisarsa ya gajeruwa haka, shi Bani Isra'ila Annabi Yakubu ne yadda aka ba mu karatu shi yake gaya mana lokacin da aka zo shi Ishaq, lokacin da za a yi shi Yakubu, wato lokacin da Yakubu da ɗan uwansa su ne ‘ya'yan Ishaq. To lokacin kasan su annabawa suna jin maganganu abin da ake a cikin ‘ya'ya masu ce a ciki aka riƙe ji matar suna. Sai ta ji a ciki ana kamar jayayya. Sai ta ji wajen baban, kai ka ji da ake jayayya na ciki, aihuwa za a yi, ‘ya'ya guda biyu za su fito. Sai ɗaya ya ce wallahi kamar da ya fito, in ba ka bani da ba da fito zan kokare in kashe mamanmu misali. Shi kenan sai baban ya ce, a to kai Yakubu kai haƙuri, kai shi ne Yakubu ɗin na ƙarshe, ya haƙuri shi wancan ya fito. To shi Isu da shi wancan da ya fito sunansa Isu, sai ya zama shi saboda abin nan da ya shaja'a shi, sai ya zama ya fi samun gata wajen baba. Ita kuma uwa saboda tausayinta da wannan sai ta fi jin tausayin shi Yakubu ne. To ana nan ana nan Annabi Yakubu, a shi Annabi Isa kuma ya zo mishi an ya zama kamar baya bambance mutane haka. To sai yana zaune can ya ɗauka cewa ya je can ya sai je shi ɗan wanda ya zo mai masa hidima ne, ka san iyaye suna son hidima. Sai ya ce masa, a da ka je ka kawo mini wani abu mana, don shi ya ce mafarauci ne, yi ƙoƙari ka je ka samu mana wani nama sai ka maka addu'a irin namu na annabawa inda za ka zo ka gaje mu gaji wannan kujera ta annabci. To a shi uwar ta ji, to da uwar ta ji, shi wancan bawan Allah kafin ya je daji ya je ya yanko nama ya kawo a nan gida, kowa sai ta ce wanda yi sauri ka je ka yanka tinkiya, yanka wata daba a nan gida ka ɗauki nama ka kai ba ka ce masa kai in ka zo kawai ka yi shi ba ta masa abu. Shi kenan uwa ta yanka masa nama ya wanko nama, da ya zo sai kawo baban. Baban ya ce, eh, sai ce Allah ya barka shi a wajensa ai lokacin da aka ba wani sai tura ke kawo. Saboda haka da aka kawo sai ya masa addu'a na bani Isra'ila. In ka dace Isra'ila ƴaƴan Annabi Yakubu ne kenan, wanda Yusuf yana cikin su. Sai aka masa addu'an annabci. Bayan an gama ya wuce, sai dan uwan shi ma je ya kawo, ya ce ba kai ba ne na farko. To sai ya shiru ba karasa ba, saboda dan uwan yana iya zuwa ya kama dan uwan. To shi sai ya masa albarka, shi aka aje cewa dukkan annabawa daga nan suka fito mutanen bani Isra'ila. Amma shi kuma Isu, duk wani turawan nan, duk masu tunani na technology, duk wani yayin da shi kuma shi ne kakarsu. Shi wancan an masa addu'a ta musamman ta annaba, shi kuma aka sake dai shi kuma wannan aka masa addu'a na yanda yan technology na suwaye sai nasara su zama su kuma su ne jikokin shi. Min nabiyina wa Isra'ila wa mimman hamalna ma'ahum wa min Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wa tabi'a, da wanda muka shirya kuma muka zaɓe su. Idza yutla alaihim ayatul rahmani, kadan suka ji ayan Allah aka karanta musu, ya karimu da zukani nan kan koma ta Karru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim.
خروا سجدا.
Daga sun ji ana karanta Alqur'ani, zaka ji hankalin su ya tashi, suna jin kuka. Wani ya sa manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin sa ya taba kiran wani sahabi Abdullahi bin Mas'ud ne nake ji ce karanta masa Alqur'ani, sai ya ce masa, a ba kai ai kai ne za ka karanta ba, ina son in ji Qur'ani, in ji Qur'ani daga bakin wani ne. Aka ce yana karanta masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta kuka, har ya zo wajen wata aya sai ce dakata, dakata, dakata. Ya ce to su in suka ji Yakruna lasqani yabkuna, sai su fashe da kuka, suna jin tsoro, wato tsoron Allah na kama su. Wa karru lahu sujadan, sai su faɗi sai sujada wa Allah. Shi yasa wannan wajen yana da cikin sujudin Alqur'ani ko ai wasu karru sujadan, karru sujadan wa bukiya, sai su fashe da kuka. Karanta Alqur'ani, suna sujada, suna sallah, suna karanta Alqur'ani suna kuka. Ana son mutum ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ku yi kuka, ya ce kuna karanta Alqur'ani ko kuna sallah, ku ƙoƙari ku ƙoƙarin yadda kuka zai riƙa zuwa muku, amma na tsoron Allah, ba wai ko wanda za ci kai ba. A kai kanka ka shirya wa kanka wani tausayi, ka ji kana jin karatun yana shiga kwakwalwanka, ka ji Allah Allah ne. Na'am.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Kalau min ba'di khalfun adawu salata wattabawu shahawat wa sawfa yalqawna ghayya. Ubangiji sai ta fakala min ba'di khalfun adawu salata, sai bayan su sai suka samu halifofi. In halifa wanda ya ɗauki halaye ne na abin da ya halifta, abin da ya gada, to ya zama khalifa. In su kamar yanzu Yahudawa gaba ɗaya suka zama ba sa bin addinin musulunci, ba da khalf, suka zama khalfu gidan ba baya, ya zama cewa ba za'u salata, suka ɓata, ba sa tsayawa kan sallah. Kun ji dai jama'a, sallah, sallah, sallah. An ta Annabi sallallahu alaihi wasallam har abin da ƙarshen abin da yake ce as-sala, as-sala. Saboda sallar nan me aka ce? Utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salat, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Yace ka karanta musu alqur'ani kuma ka tsaye da sallah. Don me? Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Saboda tsaye da sallah tana hana alfasha da ayyuka marasa kyau. Saboda haka as-sala, as-sala, ada'u salata, suka kai ba sa yin sallah ko ba sa yin ta kan lokaci, ko ba sa yin sallah, kana da hali da zaka jami'i, ba sa zuwa sallah jami'i, suna dai mai da sallah ne kamar yadda wani abu wasa, kuma a mai da sallah kamar ba tsaya aka san sallah ba sosai, kawai kamar ya zama dole ne ma ya sallah. Bai kai halayen sallah ba ka je kana sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana sallah, ba za ta ce kai sallah ba, kai sallah ba, ya zo yana kamar dungure, ya haka, ya haka, ya haka. Annabi ta kai yalla salli laka lam tusalli. Ashe mutum yana yin sallah ba sallah yi ba. Yace a ai in kun zo wajen sallar ku ta da kabbara, kace Allahu akbar, ka karanta Fatiha cikin nutsuwa, ka karanta ko na ne zaka je, duk inda zaka je ba nan ne fadar Allah, yanzu kana gaban Allah, ina zaka je ne fi maka gaban Allah? A hu a lura da su ya zo kawai sallan hu a sallam kamar an sa shi dole. A'a, ai sallah ita ce komai. In an je lahira ba da kyau ba, ai komai ya rikice. Ada'u salata, ya ce suka ba sa tsaya, suka lalata sallah, wata bau shahawat, suka biye wa son zuciya, abin da zai taraya musu kawai ga gaskiya ne, amma zuciyar ta riga ta raya musu ba gaskiya ba ne. Aka yi son duniya kamar babu Qur'ani, mutane hankalin su a kwance, they feel free kawai, ba dole ba ne an koma constitution, an yi wane ne, an yi wane ne. A'a, ba za a yi constitution din an yadda, amma addini ka kai ba sai an gaya maka ba. Innal halal bayyinun wal haram bayyin. Haram a fili yake, halal a fili yake, ba sai an maka, kai da kake wa kanka shari'a. Cirar son zuciya. Sai Ubangiji ya ce wata baushawa fa sawfa yalqawna gayya. Allah ya ji to da sannu za su zo, za mu saka su a cikin gayya, wato wutar jahannama. Wani ɓangare ne a cikin jahannama ana ce musu gayya. Allah kiyaye mu, Allah ya samu a cikin alheri. Zan dai wannan aya din an ce da aka karanta ta, hankalin mutane duk ya tashi saboda wannan. Illa man taba, sai Allah ya ce illa man taba wa amana amila salihan fa ulaika yadkhuluna wa la yuzlamuna shay'a. Gobe za mu tashi a wajen. To Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya saka masa alheri, Allah ya nawwara kabarin sa, ya kara masa daraja, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, malaman malamanmu. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Duk fitan da zai zo ya tafi, Allah ka yaye mana shi. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.